Duk abin da ka je akwai haddi a kai, to yana daga cikin miyagun laifuffuka. Sannan duk abin da yake rusa ɗaya daga cikin maqasid na shari'ar musulunci yana cikin miyagun laifuffuka. Sata kuma tana cikin abin da ke rusa wato objectives ɗin addinin musulunci. Manufofin addinin musulunci shine kare mutuncin dukiya da alfarmarta, sannan a ba da mutane haƙƙin mallaka. To duk wanda zai rusa wannan abin, mutum ya aikata aiki daga cikin mafi girman laifi wanda Allah yake ganin girmansa. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, ai wanda yake cikin yana cikin Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sata babban laifi ne, ta inda ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo. Yace la'anallahu sariq, ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo. Duk wanda manzon Allah ya tsine masa, to laifinsa ya zama daga cikin kaba'irai. An fahimta? Don haka ɓarawo manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine masa. Yanzu kana so Allah ya tsine maka? To kada ka yadda ka yi sata. Sata mummunan laifi ne, kuma ƙarshen mutuwan zuciya ta ƙare akan ɓarawo, kuma ƙarshen rashin arziki da alamatu shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati ta tabbata kan ɓarawo. Kar ka yi sata. Idan mutum ya koya wa zuciyarsa damuwa da abun wani, zaka ga wani satan shi kansa in ya sai zo yana jin mamaki, sai ga ya ɗauki abin da ba zai masa amfani ba, sai ga ya ga riga a shanye sai ya ɗauka, bai da rigar sassawa ne, sai ga ya ɗauki takalmi a masallaci, me zai yi da shi? Ba zai iya sawa ya sake zuwa da shi masallacin ba. Sai ɗauki abin da kuɗinsa yana da yawa amma sai je sai da shi a banza, saboda zuciyarsa ta riga ta lalace. Idan mutum ya aikata sata kuma ya tabbata ya cika waɗannan abubuwan, to hukuncinsa a musulunci shine a je a cire masa hannu. Idan akwai hukumar da take gudanar da wannan abun a musulunce, to sai a kai mutum kotu, kotun nan ta tabbatar masa, kuma hukuma ta tabbatar da zartar da hukuncin, sai a yanke masa hannu. In aka yanke masa hannu aka cire da duk abin da za a iya cirewa, ko da wuka ko da kai dai buƙatar shine a cire hannun, ba dole sai an yanka haka ba, a cire ko da a asibiti ne za a yi ta hanyar sajiri, kai dai a raba shi da hannu, kuma ta yadda daga baba zo a manna a sake gyarawa ba. In aka cire sai a yar, ya zama abun banza. Sannan wannan hannun sai a masa magani, ba wai za a yi a bar shi ya ta bleeding kuma ya mutu ba, saboda iya hukuncinsa kenan, kuma bai halatta a buge shi ba. Duk wanda ya bugi ɓarawo sai ya yi bayani wa Allah. Alarama da ya zo jan aya ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ɓarawo da ɓarauniya ku yi me? Ku yanke musu hannu. Idan mutum ya daki ɓarawo, idan kuka kama ɓarawo kuka yi ta dukansa, to kun yi abubuwa. Na ɗaya daga ciki shine in kun je Allah zai tambaye ku me yasa kuka saba aya. Allah ya ce faqtahu aydiyahuma, ku kuma kun yi fadribuhuma. Na biyu shine hukuncin da yake kansu ba ku ba ne za ku yi, hukuma ce za ta yi. Ku me yasa ku? Sai dai in mutum ya maka sata sai ka buge shi, a shari'ar musulunci za a yi maka hukunci akan wannan abun? To a shari'ar musulunci in an kama ka ba za a maka hukunci ba, saboda dama sai mutum ya zama ma'asum. To amma mutum ya aikata abun da ya yi provoking ɗinka har ka taɓa shi, to a hukunci na zahiri ba za a je kotu a ja maka hukunci ba. Kai dai kawai zai iya zama in ka saba ka'ida yayi tsanani, to ana iya kaiwa a je a maka ta'aziri, amma babu wani hukunci na musamman ga shi. Yasa mutumin da ya zo gidanka ya zo yana leƙe, annabi sai ya ce in ka caki idonsa ya tsiyaye ba abin da za a maka. Wace zo ya me za ka leƙa? Kun fahimta da kyau ko? Don haka dai ɓarawo in kun kama shi ku daina yin saurin duka, saboda garin irin wannan ne za a samu matsala. Na ɗaya daga ciki shine ba a da wannan kafin a tabbatar da cewa a yanke masa hannun nan sai an je an bi due process ne na procedure na kotu, a kawo shaidu, a yi waye, a yi bincike, a tabbatar, a san abun ya kai nisabi, a san a hirzi ya ɗauka, sharuɗan da na faɗan nan duk su cika kafin a ce za a yanke masa hannu. Ko kuma ba ku wannan binciken ba, daga wani ya ce ɓarawo, an ga wani mutum yana gudu, kawai shikenan sai a tsare shi.
Kuma ana samun irin wannan sau nawa, kamar yadda kwanakin baya wani bawan Allah ya zo ya ba da cajin wayarsa, shi kuma bako ne ba san shi ba. Da ya zo zai karɓi cajin wayansa, sai zo ya samu mai shagon baya nan, amma ga wayarsa yana hangowa, sai sa hannunsa ya ɗauko kayansa, yana ɗaukowa sai wani ya gan shi ya ce ɓarawo ya saci waya. Sai aka zo aka fara dukansa, shi kuma ya yi ta jiran mai shago ya dawo, bai dawo ba. Aka kusan za a kashe shi, Allah ya sa wani ya tsare shi, sai daga baya aka samu wayarsa ce. Kamar yadda na taɓa jin labari da kaina, wata baiwar Allah tana ba da labari da kanta akan tun wani lokaci da BBC suke wani shiri wai labari na. Wata mata take cewa ɗanta akan idonta wani ɓarawo ya zo da gudu ana binsa, sai ɗanta shi kuma ya je shi ma zai bi ɓarawon, wasu suka gani suka ce shi ne ɓarawon. Ta ce a gabanta aka sa masa taya aka ƙona shi akan idonta, ɗanta na cikinta. Tana ta ihu, tana ta ce ɗana ne, ana ce oloshi ɓarawo ne, haka aka ƙona shi. To ya kamata mu zama muna da hankali. Garin ɗaukan doka a hannu, an tusibu qauman bi jahala, sai zama an samu wani wanda ba shi ba ne mai laifi, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Daga baya sai kai nadama ko a nan duniya ko a lahira. Gara kuma kai nadaman duniya akan ka je lahira mutum ya je shaƙe kai ce gashi nan Allah shi ya kashe ni, ya ce ni ɓarawo ne, sai a bincika a samu bai saci komai ba. Saboda haka ba daga ka ga mutum sai ka ɗauki katako ka kwaɗa masa ba. Amma in ka ga an ce ɓarawo, ka taimaka a kama shi, sai a kai shi wurin hukuma. In sun yi masa hukunci fa biha wa ni'mat, in ba su yi masa ba shikenan. Jama'a an fahimta? In kuma ka tabbatar da cewa naka ne kuma kai ne maka sata, kuma ka tabbatar gashi nan shi ne ka kama shi red handed, ka san in ka kai ba za a masa wani abu ba, ko in ka kai shi zai je a ba da wani abu ai belinsa, ko ya yi sau ɗaya ya yi sau biyu, sai ka daki iya rabonka ka sake. To ni ban baka hukunci ba, ban ce maka eh ba, ban ce maka a'a ba, ba ruwana. Saboda wasu barayin a yanzu wallahi za a kama shi sau ɗaya, za a kama shi sau biyu, kuma ka zo ka gan shi yana yawonsa a gari. To irin wannan akwai abin da za ka iya yi kai da kanka, musamman kuma ba wanda zai zo da siffan ɗan fashi, kamar wanda zai shigo cikin gida da makami. To wannan in kana da wani abu karanta ma masa da sunan dama ɗan fashi ne saboda self defense, wannan kana iya shiga wani abun wanda ba ni ne na baka fatawa ba. Saboda wani abun in ka ciza dole ka hura, in aka matsa sosai kuma to za a cuci mai kaya, saboda halin da ake cikin abubuwa sun zo sun gyaru sosai sai a sake. Amma dai yanzu na ce muku ni ban ce eh ba kuma ban ce a'a ba.